Haka muna tare da Bahagon 'Yan Sanda, ɗan dambe na ɓangaren Jamus, wanda dai kowa ya san cewa shahararren ɗan dambe ne. Masu kallo, za ku ji firanmu da Bahagon 'Yan Sanda, yanda Bahagon 'Yan Sanda ya fara dambe da kuma irin jaruman da ya buge a dambe da kuma irin gwagwarmayar da ya sha a harkar dambe. Bahagon 'Yan Sanda, kana tare da mu. Bahagon 'Yan Sanda, da farko zan so masu kallo su san waye Bahagon 'Yan Sanda.
Bahagon 'Yan Sanda wani mai gidana ne, shine ainihin Bahagon 'Yan Sanda. Don ni shagon shi ne, kuma yanzu ya daina wasa. To ni ne na anshi sunan shi Bahagon 'Yan Sanda.
A ina shi wannan Bahagon 'Yan Sandan yake?
A Katsina yake.
Ta yaya kuka haɗu da Bahagon 'Yan Sanda nan haka zama shagonsa?
A Abuja muka haɗu da shi. A nan Maraban Nyanya nan muka haɗu da shi.
Menene ya baka ƙwarin gwiwa haka ji kana sha'awar ka zama shagonsa? Bayan akwai 'yan dambe, akwai irin su Horo, akwai irin su Mamman Ɗan Sanyin na ɓangaren Jamus, akwai manya-manyan 'yan dambe. Me yasa ka ji sha'awar ka zama shagon 'yan sanda?
Kawai ya yi man ne don a lokacin shi ke lokaci.
Ok, a lokacin.
Kuma ya yi man, rayuwar shi ta yi man, shi yasa.
Ok. Bahagon 'Yan Sanda, a ɓangaren dambe akwai Jamus, akwai Gurmaɗa, akwai Kudu. Kai ka fito a ɓangaren Jamus. Menene yasa ka fito a ɓangaren Jamus?
A garinmu akwai 'yan dambe. Sannan kuma su duk wanda zai fito a dambe yana fitowa ɓangaren Jamus ne. Nan Giwa, ana ce ma garin Giwa, nan wajen Zaria.
Haka ne.
Nan kuma duk wanda zai tashi yana dambe yana fitowa a ɓangaren Jamus ne. Ni gaskiya ba zan iya fitowa in ce zan fito a wani ɓangaren ba, ko na fito ma ba zan ji daɗi ba. Saboda su wa'innan da na sani wasu ma abokanai na ne, kamar irin su Guduma, Alasan, Dogon Ɗan Jamilu, shi wannan a matsayin ma mai gidana ne, shi ma garin mu yake. Akwai wani ɗan Fulani Dogo, shi to a garinmu shi kaɗai ne Bakude, ɗan Fulani Dogon Auta, shi ma da ƙarke ya dawo ya daina wasan. Akwai wani Baushe Shagon Ɗan Banza, shi ma Ba'are ne. Duk yawanci 'yan garinmu da arewata ne, to gaskiya ni ba zan iya cewa zan fito wani ɓangaren ba. Dole dai arewan nan dai ita ta yi man.
Haka ne. Misali, Bahagon 'Yan Sanda, a dambe da an ce ka zauna a Gurmaɗa. Ya aka yi ka tsinci kanka a Gurmaɗa da farko kafin ka dawo Jamus?
A lokacin da na fara harkar dambe ai gara ne ni, ban san ko ina ba. Kawai ina zuwa na ga dai can ana warewa, nan ana warewa, layi uku na gani. Sai da na tambaya aka gaya min akwai Gurmaɗa, akwai Kudu, akwai Arewa. To ni ko da na fara dambe akwai wani Kamasu Doguwa, shine mai gidana.
Ɓangaren ina yake?
Shi wannan ɗan Sokoto ne, Gurmaɗa ne. Ai Gurmaɗa na fara fitowa. Lokacin ban san Gurmaɗa ba. To a lokacin da ya fito a garinmu ana dambe. An yi dambe a garinmu zuwa can irin dai abu dai na mutane dai haka aka tada damben. Damben ya dawo wani gari Hunkuyi wajen Zaria. To daga nan ma ana yi, ana yi, ana yi. A lokacin gaskiya muna zaunawa da Jamus da Gurmaɗa ana haɗewa gu ɗaya ne. Don gaskiya ban iya gane Gurmaɗa, ban iya gane Arewa. Inda Jamus da Gurmaɗa ana haɗewa ne. Don muna tuɓewa da Arewata, Gurmaɗa duk mu tuɓe da su, duk a gu ɗaya ne.
Ana
Ba ma a san ana cunkushe ne, ba ma san ana warewa, ban san wannan ɓangaren nan yake ba. Sai da muka zo inda na fara zuwa nan Abuja, Maraban Nyanya. Nan na fara zuwa daga Zaria, wani gari Hunkuyi. A nan na fara dambe. Ina zuwa nan muna ci gaba da dambe, ina zuwa na ga mun ware nan Arewa, nan Gurmaɗa. To ni ko da na taho ni kaɗai ne yaro ƙarami. Sai Kamasu Doguwa, sai Shagon Reza, sai wani Autan na Dutsen Mari. Ya daɗe yana dambe, mai gidana ne, yana daidai. Shi ma mai gidana ne. To ni kaɗai ne yaro a cikinsu. Can kuma zan ga gungun yara, zan ga gungun, amma ko ina ne za a zo a buga. Za mu zo zan damba da Gurmaɗa, zan damba da Kudu, zan damba da Arewa.
Tun a lokacin?
A lokacin. Ana nan, ana nan dai tafiya dai na gani wannan ba zan iya joinin da su ba, har ta kai ta kawo ma mun yi rigima da su. Shi ya ɗauki hannu ya duke ni, yana cewa shi bai ma so in wuce kawai, shi bai ma son zama na a nan Gurmaɗa.
Shi Kamasu Doguwa mai gidanka kenan?
Ya kama duka na. Abin ya mugun ƙona min rai tun ina ƙarami ne aka yi wannan abin. Na ji haushi, na yi kuka sosai. Haka na dawo Arewa, na ci gaba da dambe, na dawo shagon Dijango. Don Dijango gaban shi aka yi wannan abin, duk yana gani. Na ci gaba da damben na dawo. Ana nan, ana nan, ban ma kai tun ni gaskiya ina ma tuna ma wani lokacin kunya nake ji gaskiya. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan. Har ta kai ta kawo Don a lokacin da na dawo kaya ya ɗauka sababbi ya bani, don kayan jikina ma.
Shi Dijango?
Shi Dijango.
Eh.
Sababbi ya ɗauki kaya ya bani kuɗi na je na ci abinci.
Misali shi wannan Dijango da ka fara damba ka dawo daga Gurmaɗa ka dawo wurin shi. Wato kamar kyautatawa ce ta sa har ka ji ka tsinci kanka a ɓangaren Jamus kenan. Haka ne? Kyautatawa da ya maka ne.
Kawai can dai abin da suka yi man ne ban ji daɗi ba.
Eh, can sun maka rashin kirki.
Sun man rashin mutunci.
Yauwa, na fahimta.
Akan kuma wanki ne ya bani, na je na shanya kayan sun ɓace, ya zo yana takura min akan ya aka yi mai abu kaza kaza, ya zo ya kama buguna. Kawai ni kai daga da in tsaya nan wajajen kuma ni kaɗai ne yaro a cikinsu. To gwara kawai in koma ɓangaren arewa. Inda arewan nan akwai wasu wanda nake sani kuma duk yawanci garin mu ɗaya da su ma. Amma Gurmaɗan nan shi wannan da nake tare da shi a Gurmaɗa to ba state ɗaya muke ba, shi ashe ce Birnin Kebbi ma yake.
Misali Bahagon 'Yan Sanda, duniya ta san ka a harkar dambe yanzu. Da yanzu babu inda za a ce Bahagon 'Yan Sanda a duniyar dambe, yaro ko babba ya ce bai san ka ba, babu shi. A duniyar dambe yanzu ka shahara, ka kai wani level in ana lissafa manyan 'yan dambe a duniya yanzu a lissafa za ka zama na ɗaya ko na biyu ko na uku. Idan baka zama na ɗaya ba za ka zama na biyu, in baka zama na biyu ba za ka zama na uku. Bahagon 'Yan Sanda, wani ƙwazo ya kai ka ga kaiwa ga haka?
Rashin tsoro. Ka san duk sana'ar da za ka yi kar ka sa tsoro, sannan kuma ka zauna da iyayenka lafiya. Dan ni duk wanda zan dambe da shi ban kai tun ban kai haka ba gaskiya ni ba wani tsoro a zuciya na, in mun taka dambe dambe za muyi.
Misali Bahagon 'Yan Sanda, kana dambe da manya wanda sun fi ka girma kuma baka jin ana cewa man aka taka dambe kai duk girman mutum kai kake fara tashi. Me yasa kake zama ka zama haka?
Jajircewa ta, saboda ni in muka taka dambe da kowane ne, idan muka taka dambe ni gani nake kawai na ma buge shi.
In na fahimce ka kamar shi dambe ba ta son rago kenan?
Dambe ba ta son rago ai. Ai in dai kai rago ne to gaskiya kafin kai suna da aiki.
Misali Bahagon 'Yan Sanda, wannan dambe kusan za mu ce kun ɗauke shi sana'a, shi kuke ci, kuke sha, kuke muhalli, har ma ku taimaka iyayenku a wannan dambe.
Gaskiya.
Yanzu a wannan dambe ka ɗauki shekara nawa kana wannan dambe?
Gaskiya zan iya kai shekara 12 ina yi.
Shekara 12.
Shekara 12.
Idan muka dawo baya, kai kana yaro ka fara damben nan. Akwai sana'u da yawa irin kasuwanci, irin su gashin dai sana'o'uka da yawa. Menene yasa ka zaɓi ka shiga harkar dambe?
Ni ai ko da na shiga dambe kawai nan nishaɗi ne na rayuwa saboda an kawo shi garinmu ne ina yi, saboda ko da aka kawo shi akwai abokanai na kai ranar da na fara dambe ma a garinmu ranar yadda na kisa. Akwai 'yan garinmu wanda kawai su saboda nishaɗi an kawo damben ana yi ana yi ana yi, amma ana tashin damben kowa daga nan kawai ya tsinke. Amma ni ana tashi wannan kama su doguwan tare da shi muka wuce muka bar gari.
Haka ne. Misali Bahagon 'Yan Sanda, lokacin da ka fara dambe, ka ji tsammanin a zuciyarka ka ji cewa za ka zama shahararre?
Na wallahi ban tunani zan zama komai ba. Kawai dai ni ko da na fara kai ni ko da na fara dambe ma ba wani abun da zan ce wai gashi wannan laya ce in je da ita. Kawai ne na je ne.
Shi da ƙarfi kawai kake, babu wani tambaya a lokacin.
Babu komai a jiki.
Haka ne. Misali a wannan harka ta dambe za mu iya cewa kusan ka ce ka ɗauki shekaru 12 kana wannan harka ta dambe. Aƙalla yanzu ka kai shekara nawa a duniya da haihuwa?
Zan kai 24.
24. To kana ɗan ƙarami, kusan ɗan shekara ma 12 ka fara dambe kenan.
Ina kusan ɗan shekara ma ina kusan shekara 13.
A lokacin akwai al'ada ce ta ƙungiyoyin dambe, in 'yan dambe sun zo ana ba da kuɗin abinci da kuɗin ɗaki. A lokacin kai lokacin da ka fara dambe kuɗin abinci nawa ake baka?
Ta ai wannan ba a magana ma, don wannan gaskiya ni har ₦50 an bani kuɗin abinci. ₦50 an ɗauka an bani wanda a lokacin da zan ci ba ta ishe ni ba. Kuma zan zo in ci bai ishe ni ba, wanda zan kwanta da safe in na kwanta na tashi ta tunani na zan samu. Kawai an sha wahala wannan ma ban so kana tuna ma.
To misali yanzu a yanzu da ka shahara, yanzu kana cikin manyan da ake ba su kuɗin abinci manya da sauransu. Ya kake tuna wancan lokacin?
Ai wancan lokacin ban ma so in tuna shi, sai dai in ga yara ƙanana wanda in na gansu ne zan rinƙa tuna ni ma na yi wannan abun ma, na yi kai wannan abun, in rinƙa taimaka masu, in rinƙa ba su su ma kar su sha wannan wahala. Saboda dole ma a sha, duk wanda yake so ya zama wani abu ya sha wahala a duniya, dole ne.
Muka ɗan gangaro baya, Bahago, na san ka yi dambe da shahararren 'yan dambe. Kafin mu zo ga irin kisoshin da ka yi, da wa da wa su waye za ka iya tuna manya wanda ka san ka buga dambe da su?
Ai ba wanda ban dambe da shi ba inda ɗan dambe ne a Najeriya, babu shi. Kuma ba wanda ban buge shi ba.
Kowa ya faɗi.
Kowa ya faɗi na buge.
Bahagon 'yan sanda, misali a irin kisoshin da ka yi, wanne kisa ne wanda in ka tuna shi kake tausayawa wanda ka buge? In ka tuna kisan, irin in ka tuna shi zaka dinga jin tausayinsa.
Gaskiya suna da yawa fa. Sai dai in haɗo ma irin wanda na sani dai haka.
To misali lissafo min ko guda huɗu ko biyar.
Akwai wani dogon Ebola, Taofiq kenan, na buge shi na ji tausayin shi a Kaduna.
Eh. A ina ne ka buge shi?
Akwai Nauyi Shagon ɗan Digiri, shi ma na buge shi na ji tausayin shi. Akwai wani Bahagon Umma, shi ma na buge shi na ji tausayin shi. Sannan akwai wasan mu da Ebola, gaskiya na buge shi ma wannan na ji tausayin shi.
Wanda aka yi a Kano?
Wanda aka yi a Kano.
Haka ne. To misali irin wannan kisoshi da ka yi, Bahago, idan muka dawo za mu ce kusan cewa kisoshi ne wanda duka wannan 'yan dambe da kake lissafa manyan 'yan dambe ne. A lokacin da za ka taka dambe da su, daman kana jin a jikinka za ka buge su ko kuma dai kana jin kana tunanin za ka faɗi?
A'a, ai neman sa'a ne. A lokacin da na je ban kawo tunanin zan buge su ba kawai, amma a jikina shi na kawo gaskiya akwai nasara a wannan wasan.
Haka ne. Akwai makaɗa suna zuga ku a dambe. A lokacin da aka ce makaɗi ya taso ka, ya nema kiɗanka, ya nema kirari, ya kake ji?
Ai a da in kana man kiɗi to ni ji nake kai ni ko in ma naushi bango.
Eh.
Amma a yanzu gaskiya kiɗin dambe ni bai tada min hankali.
Eh.
Sai dai kawai abin da na yi niyya in yi.
Misali makaɗan dambe, ya alaƙar ku take da makaɗan dambe?
Makaɗin dambe ai shi wannan dole sai da su muke ai. Saboda su za su tunzura mu wani abun ma in baka kai wani kai makiɗi ai shi wannan to makiɗa ai su kamar ma su ne kai ba kamar ma su ne zan ce suke zuga muna yin damben ma.
Eh, su ne ku.
Don saboda su ne mu ne su ne mu kuma mu ne su. Sai da su muke su ma sai da mu suke yi.
Haka ne. To misali yanzu idan muka ƙara nitsa cikin wannan firar da muke yi da kai, za mu ce kamar ƙungiyoyin dambe kuma su kuma meye alaƙar ku da su?
Su ƙungiyoyi alaƙar mu da su. Hello wane, kana ina? Eh, gashi za ka zo man gidan dambe. Eh, zan zo. Sati nawa za muyi? Sati kaza. Nawa za ka bani? Kaza kaza. To shine alaƙar mu da su wannan.
Idan
Sannan kuma in sun kira mu mun zo inda nan za su wajen baccin mu yana hannunsu, kuɗin abincin mu yana hannunsu.
Misali yanzu ƙungiya idan ta kira ka, misali ƙungiyar dambe, yanayin kyautatawarsa da yake maka yana sawa kai ma ka zage kai masa abin da ya kamata ko kuma ya abin yake?
Eh mana, yanayin kyautatawarsa yana sa in zage in neman mai kuɗi shi ma ya samu alheri. Yanzu zai sa in zage wannan sosai.
Ya kuke so ƙungiyoyi su kasance a yanayin hulɗa da ku, ya kuke so ku a matsayinku na shahararrun 'yan dambe?
Mu dai ƙungiyoyi muna so su rinƙa taimaka ma yaran mu na ƙasa da mu. Don wata sai da yaro kaɗan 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 wataran zai zama babba. Muna so su rinƙa taimaka ma yaran mu, hatta mu ma suna taimaka mu. Don kar a ce gashi an kama wasu yaran mu nawa ake yi, amma kaga wasu sun ƙyale su sun tafi ba a anso su, kuma nan ƙungiyar dambe ne.
To misali yanzu idan muka zo abu na kusa da na ƙarshe, za mu ce a wannan harka ta dambe ka yi shekaru kana yi. Wane gari da wane gari ka je a harkar dambe?
Ai ba garin da ban je ba. So kake in lissafo ma?
Ɗai ɗai aƙalla ka lissafa min dai ko aƙalla dai wanda ya sawwaƙa.
Da birni da ƙauyuka kenan.
Eh.
Na farko ga Kaduna dai, na biyu Kano, na uku Katsina, Sokoto, Maiduguri, Haɗeja, Benin, Lagos, Fatakwal, Minna, sai kuma ƙananan ƙauyuka dai waƴannan dai na zan ce yauwa in na zagaya nan.
Wanda ba a rasa ba. Duk ka zagaya. Wane gari ka fi jin daɗi?
A ba garin da ban jin daɗi ai. Ai in aka kira ni kuɗi za a bani. To kuma wannan kuɗin da za a bani shi zai ƙara min ƙarfin gwiwa in yi wasan duk abin da zan yi.
Inda ka fi samun alheri fa in ka je, wace jiha ka fi samun alheri?
Kano na fi samun alheri in naje.
Kana samun alheri a Kano sosai.
Eh.
Kana da masu gidaje, Bahago, wanne ɗan jan hankali za ka yi ga masu gidajenka? Ko In ce masu gidaje ma gaba ɗaya ɓangaren kudu da Jamus da duka kowane ɓangare.
Da na kudu Gurmaɗa duk in dai kana kallon dambe ai ka zama mai gidanmu.
Eh, yauwa,
Ko ba ka yi na in dai kana yin abokin dambe na ai mai gidanmu ne.
yauwa.
To ina roƙon su mu dai 'yan dambe, tsakanin mu da 'yan dambe, 'yan kallo su daina shiga faɗan mu. Don ko mun yi kun mun koma can muna magana. Mu sannan ku rinƙa taimaka mana. Don yau in mu ne gobe ba mu ba ne.
Bahago, idan muka tafi duk ɗan dambe za ga akwai wanda ya fi jin daɗin dambe da shi. A ce za ka ji ka fi jin daɗin dambe da wane, wa ka fi jin daɗin dambe da shi a 'yan dambe?
Jin daɗin dambe.
Eh, wanda in kuka taka dambe ka fi jin daɗin dambe da shi. Ka gane tambaya ɗin?
Na gane tambaya, ai shine nake tunani.
Okay. Eh. Ka ga misali yanzu akwai irin shahararrun 'yan dambe, akwai irin su Garkuwan Cindo, irin su Ebola, irin su Dogo Mai Takwasara da sauransu da sauransu.
Ai shi ai garkuwa. Garkuwa ai shi garkuwa ina jin daɗin dambe da shi. Don saboda in muna dambe da shi bai guduwa ban guduwa, tsayawa kawai ayi ana cakuwa.
Mhm. Mm.
Amma irin su Mai Takwasara da an fara za a zame, irin su Ebola da an fara kai garkuwa ne ma kawai shine nake jin daɗin dambe da shi.
Kana jin daɗin dambe da Garkuwa.
Ina jin daɗin dambe da garkuwa gaskiya.
Garkuwa ma ya ce yana jin daɗin dambe da kai. To me yasa duka kuke jin daɗin dambe da juna?
Gaskiya. To ai ba a guduwa ne, tsayawa ake ana cakuwa kawai. A biya 'yan kallo shine magana.
Wato in na fahimce ka duk ɗan dambe mai zuciya baya son wanda yake guduwa?
Na.
Me yasa to? Me yasa ba kwa son wanda yake guduwa?
To ai ni in kana guduwa ma bazan ji daɗin dambe da kai ba ma.
Me yasa?
To zan bugo ne in sami iska.
Eh.
In na bugo na sami iska hannuna kawai haka ai bazan ma ji daɗin dambe da kai ba ma. Amma ko in zan bugo ko ya ne in same ka in tsaya kai ma ka bugo ka same ni ai
Ya fi daidai.
yafi daidai mana.
Haka ne. To misali su waye kuma wanda baka jin daɗin dambe da su?
Kawai ai suna da yawa kuwa.
Kamar misali irin su wa suwa.
Kaman jin daɗi wani iri.
Wanda baka jin daɗin dambe da su in kun taka dambe da su, wanda ƙila ko ba sa tsayawa ko kuma kai dai baka jin daɗin dambe da su.
Ai 'yan damben a kaga akwai wani Taofiq Dogon Ebola.
Mm.
Wannan birkitattan ɗan dambe ne in muna dambe da shi bai tsaya ri ai nan ai nan ai nan ai nan gaba ɗaya ma bai tsayawa.
Mm.
Sannan akwai wani
Akwai wa?
shi kaɗai ne ma kawai to.
Kusan wanda baka jin daɗin dambe da shi?
Shi kaɗai ne gaskiya ban jin daɗin dambe da shi.
To misali in muka zo abu na ƙarshe za mu ce kamar yadda ka ce 'yan dambe akwai ƙanana, ƙungiyoyi kuma su dinga taimaka ƙanana ɗin. Su kansu ƙananan 'yan damben, a matsayinka na wanda ka shahara yanzu a harkar dambe, zan so ka ɗan yi musu wata nasiha wanda za su ji daga bakinka, Bahago.
Haka ne. To so nake yara dai a rinƙa biyayya dai. Ko a rinƙa girmama masu gidaje, a rinƙa girmama iyaye su ne ma ƙarke.
Mm.
Kar ka ce ka baro gida ka yi shekara ɗaya, ka yi watanni ba ka koma gida ba. Haka babanka ko mamanka tana can tana tunanin ka ba ta ji daɗi ba.
Mm.
Don haka a rinƙa zama da iyaye lafiya shine ƙarke ma wannan. In ka zauna da iyayenka lafiya to za ka ga cigaban rayuwanka.
Bahago, akwai tambaya biyu da na manta ban maka ba. Harkar dambe, wato su taimakawa iyaye yana daga cikin abin da ke kawo nasara a harkar dambe kenan?
Sosai ai ba ko ba ma iya dambe ba, duk sana'ar da kake a duniya in dai kana taimaka ma iyayenka za ka ga nasara sosai.
Mm. Ya alaƙar ku da mutane suna cewa duk ɗan dambe sai da asiri, haka ne?
Haka ne mana.
Ko kuma akwai ɗan dambe da baya neman asiri? Haka ake yi ci da ƙarfi.
Akwai su mana sosai.
Wanda da ƙarfin Allah kawai suke.
Akwai wanda ba su nema ai irin su ne ko sun fara za su dawo su yi ƙasa.
Eh.
Ko sun fara don saboda wannan sana'a fa in dai kana so ka samu ka zama wani to sai ka je ka taho da asiri shine za ka yi.
Mm. To Bahagon 'yan sanda, abu na ƙarshe, masu kallo zan so ka ɗan yi wani abu wanda za su gane cewa yanzu da Bahagon 'yan sanda nake. Wani alama naka wanda za su gane, kowa zai san cewa Bahagon 'yan sanda ne.
Alama kamar ta mene? Ai yanzu kowa ya ganni ya san ni ne ai.
Wani ko wani ko ɗan kirari naka ko wani abu dai wanda duniya su san cewa Bahagon 'yan sanda ne.
Wani irin kirari zan yi?
Ko waƙar ka ko wani abu dai, ko wani abu dai wanda dai duniya ta san ka da shi.
Wani irin waƙa?
Ai duk ɗan dambe akwai abin da duniya ta san shi da shi wanda shi ne Aka san shi da shi, wanda daga an ji shi za a ce eh, Bahagon wannan wani ne.
Sas Niggas.
To, jama'a sun san ka da wannan.
Sas Niga, da ka ce Sas Niga shikenan.
Ko kuma a ce Lil Bahago.
Lil Bahago ba, Lil Bahago a tafka.
Okay. To, Bahagon 'Yan Sanda, muna godiya, kuma muna godiya da wannan lokaci da ka bamu. Da fatan nan gaba in mun ƙara neman ka za ka bamu lokaci irin wannan domin mu tattauna da kai. Mun gode, Allah ya bada sa'a wannan harka ta dambe.